Allah ya albarkaci Najeriya da albarkatu masu yawa, ciki kuwa har da manyan koguna da suka zama kadara mafi girma da martaba ga 'yan ƙasar. Koguna a Najeriya ba iya samar da ruwa ga mutanen da ke kusanci da su suke ba kawai, suna kuma taimakawa dubunnan al'umma ta hanyoyi da dama, kamar tafiye-tafiye a kan ruwa, samar da wutar lantarki, noma, kamun kifi da kuma yawon buɗe ido. A cikin wannan kashi namu na Musan Najeriya na tasharmu mai albarka BTV Hausa, za mu yi tattaki ne ga koguna biyar mafi girma a Najeriya da kuma samar da takaitattun bayanai a kansu. Ku biyo mu a cikin shirin nan namu na Musan Najeriya na tashar BTV Hausa. Kogin Niger shi ne kogi mafi tsawo a Najeriya da kuma yammacin Afirka, wanda tsawonsa ya kai kilomita 4,200, wato mil 2,600. Shi ne ya kasance kogi na uku a tsawo a Afirka, bayan kogunan Nilu da kuma Congo. Farkon kogon yana cikin tsaunukan Gini na kudu maso gabashin ƙasar Gini. Ƙananan rafuffukansa su ne kogin Bani, kogin Sokoto, kogin Kaduna da kuma kogin Benue. Kogin ya bi cikin Mali, Nijar da Najeriya zuwa tekun Atlantika wanda ya bi Niger Delta. An yi imanin cewa Kirgawa ne suka raɗa sunan Niger. Sannan kuma yana da muhimmanci a san cewa ƙasashen Najeriya da Nijar sun samu asalin sunansu ne daga kogin Niger. Kogi na biyu a tsawo a Najeriya shi ne kogin Benue ko kuma a ce Benuwe. Kogin yana da tsawon kilomita 1,400. Ya faro ne daga tsaunukan Adamawa arewacin ƙasar Kamaru zuwa kogin Niger a birnin Lokoja. Ƙananan rafuffukansa su ne kogunan Faro, Kongola da kuma Mayo Kebbi. Ya bi cikin birnin Garwa na ƙasar Kamaru da kuma biranen Yola da kuma Makurdi a Najeriya. Kasancewarsa ɗaya daga cikin kogunan da ake tafiye-tafiye a kansu a Najeriya, kogin Benue ya zama wani hanyar tafiye-tafiye mai mahimmanci a yankunan da ya ratsa. Baya ga wannan, yana taimakawa wajen yankunan noma, yawon buɗe ido da dai sauransu. Kogin Anambra shi ne kogi na uku a tsawo a Najeriya. Tsawonsa ya kai nisan kilomita 210, inda ya haɗe da kogin Niger Delta a garin Lokoja na jihar Kogi. Ruwa daga kogin Anambra na zuba a cikin kogin Atlantika ta magudanan ruwa daban-daban da kuma kwashe murabba'i kilomita 25,000 a yankin Neja Delta. Tarihi ya bayyana cewa jihar Anambra ta samo sunanta ne daga kogin Anambra. Tarihi ya ce Turawa ne suka kira yankin da sunan Anam Branch of the River Niger, ma'ana reshen Anam na kogin Neja Delta. Daga ƙarshe sai aka gajarta sunan zuwa Anambra, wanda a yanzu ake kiran jihar a hukumance. Kogi na huɗu shine kogin Kaduna. Kogin Kaduna shine kogi na huɗu a tsawo a Najeriya. Ya faro ne daga tsibirin Jos a jihar Filato. Kogin ya samo sunansa ne daga gadoji da suke cikinsa. Hausawa a yankin a wancan lokacin suna kiransa da gadoji da sunan Kaduna. Shi ma kogin ya dira ruwansa ne a cikin kogin Niger a jihar Niger, tsawon tafiya kilomita 550. Kogin Cross River. Kogin Cross River shi ne kogi na biyar a tsawo a Najeriya. Ya samo tushe ne daga ƙasar Kamaru. Kogin Cross River shi ne kogi mafi shahara a yankunan kudu maso gabas ɗin Najeriya. Al'ummar yankin da ke yankin a Najeriya suna kiransa da kogin Oyono, yayin da Kamaru suke kiransa da kogin Manyu. Tsawon kogin Cross River ya kai kilomita 489, inda ya ratsa dazukan ruwan sama da kuma fadamomi, ya haɗa da kogin Kalaba kafin kuma ya dire a cikin kogin Atlantika. Masu kallonmu da masu sauraronmu, waɗannan su ne jerin koguna guda biyar mafi girma a Najeriya.
Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe. Sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi baku sha'awa a wannan kashi namu na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.